Assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum salam ta'ala wa barakatuh.
Za ki gaya wasu ɗan kallon suna?
Sunana Zarawa Abdulkadir Kalgo.
Ok, amma malama, menene za ki ce dangane da wannan rana da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mu, ranar da aka ba shi mai girma wannan kujera?
To, alhamdulillah, muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Kamar yadda ka sani, sai da shi chairman da permanent commissioners ɗin shi Local Government Service Commission ta zama full active. Abinda nake nufi, sai da su za mu samu full commission wanda zai ba mu dama mu tafiyar da ayyukanmu kamar yadda doka ta tsara. Because idan babu su, akwai waɗansu limitations da muke da na gudanar da ayyukanmu. To amma alhamdulillah, yanzu da zuwan shi, insha Allahu rabbi, duk wani abu da local government ya kamata ta wa ma'aikata wurin appointment nasu da transfer ɗinsu da discipline ɗinsu da duk wata matsala da za ta iya tasowa daga local government, insha Allahu za mu iya tunkara shi, kuma za a zauna a diba a ga abin da ya kamata a yi. So gaskiya mun yi murna ƙwarai da gaske da Allah ya kawo mana shugaba adili wanda muke tsammanin insha Allahu abubuwan mu za su tafi daidai ba tare da wata matsala ba ko wani son rai ko kuma wani personal interest, insha Allahu.
Ko za ki iya zayyana irin farin cikin da yake ji kamar?
Alhamdulillah, farin ciki insha Allahu muna cikin shi sosai, saboda duk yanda kake aiki kai kaɗai, an ce yanzu ka samu shugaba, idan matsala ta taso akwai inda za ka je ka gurfanar da complaint ɗinka kuma a ɗauka a kai ma His Excellency. To insha Allahu wannan abin farin ciki ne, because da duk yanda muka yi muna nan kunshe da abubuwa da dama wanda ba za mu iya yi ba saboda ba mu da wannan damar. Amma yanzu da zuwan shi, cikin iyawar Allah, mun san da cewa abubuwan mu za su tafi ga inda ya kamata kuma za a ɗaukan muna action insha Allah. So muna murna sosai da farin ciki da Allah ya ba mu adalin mutum. Ya saba aiki a nan Kebbi da kuma can national level. Insha Allah ba mu da haufi cewa zai yi mana abun nan da ya kamata local government ta samu insha Allah.
An so da ƙarshe, wani irin saƙon godiya yake da shi da mutane suka samu da wannan?
Na'am?
Saƙon godiya da yake da shi.
Muna godiya ga mutane da dama, saboda kaga tun da safe gidan nan ko wurin a wuce babu. Magoya baya sun biyo shi, sun nuna farin cikinsu, sun nuna jin daɗinsu da Allah ya kawo shi nan. Kuma tabbas shi mutumin mutane ne, don har yanzu kana ganin ko wucewa ma za ka yi sai ka samu ɗan cinkoso kamin ka wuce. So muna murna da duk wanda ya zo ya taya mu murna, kuma muna godiya da suka ba mu lokacinsu da kulawarsu da suka tabbatar mana da cewa sun yi ji daɗi da aka kawo mana wannan shugaba a nan Local Government Service Commission. Muna godiya gare su, kuma mun gode ma Allah, kuma muna godiya ga mai girma gwamnan jiha, Nasiru Ƙauran Gwandu, da ya tsaya ya diba, ya dibi cancanta, ya kawo mana jajirtacce wanda zai zo ya gudanar da ayyuka bisa kan yadda ya tsara. Ya saba yi, ba wannan ne farkon shi ba, kuma muna fatar insha Allahu ko yanzu za mu ga ci gaba insha Allah. So muna godiya ga His Excellency da ya ɗauko jajirtaccen mutum ya kawo mana nan local government. Mun gode ƙwarai da gaske.